Gwamnatin Najeriya za ta gina titin jirgin ƙasa na zamani da zai kai tsawon kilomita 4,000 a jihohi shida na ƙasar. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, ya ce lokaci ya yi da manyan 'yan siyasar jihar Kano ya dace su manta da adawa domin ci gaban jihar. Rundunar sojojin saman Najeriya ta ce dabarun yakinta sun yi nasarar rage ƙarfin mayaƙan ISWAP da Boko Haram sosai a arewa maso gabashin Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare, ƙungiyoyi da ƙasashen duniya sun yi tir da yunƙurin sake tsugunar da Falasɗinawa a matsayin keta haddin ɗan adam da saɓawa dokokin duniya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Binta Abba Yakasai. Gwamnatin Najeriya za ta gina titin jirgin ƙasa mai gudun gaske da zai kai tsawon kilomita 4,000 a jihohi shida na ƙasar. Ofishin Sakataren Gwamnatin Tarayya George Akume ne ya bayyana cewar za a gudanar da aikin ne da haɗin gwiwar Najeriya da China. Manema labarai sun rawaito cewa a ranar Talata wani kwamiti ya gabatarwa Mr. Akume bayanin kuɗaɗe kusan dala miliyan 600, wato kusan kuɗaɗe dala miliyan 60 da aikin zai laƙume. Wani jami'in aikin daga ɓangaren Najeriya, Mr. Samuel Oko, ya ce matakin farko na layin dogo zai haɗe jihohin Lagos da Abuja da Kano da kuma Rivers, inda zai kai nisan akalla kilomita 1,600. Mr. Oko ya ce aikin zai kasance mataki-mataki, da zarar sun kammala wani mataki, 'yan Najeriya za su fara amfana da jirgin kafin cikar wata 36 da aka ɗiba domin kammala aikin baki ɗaya. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, ya ce lokaci ya yi da manyan 'yan siyasar jihar za su ajiye siyasar adawa su fuskanci matsalolin da ke damun jihar. Tsohon sanatan ya yi wannan martani ne a yayin wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a jihar kan lalubo hanyoyin ɗinke rikicin daba da ƙwacen wayoyi, inda ya ce haɗin kansu tsakanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Ganduje shine mafitar halin da jihar ke ciki a yanzu. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan rahoto.
Jihar Kano dai jiha ce mai ɗauke da yawan al'umma da ƙarfin tattalin arziki. Haka kuma ta zama madubin dubawa ga sauran jihohin Najeriya a ɓangaren siyasa. Sai dai rashin haɗin kan manyan 'yan siyasar jihar na ƙoƙarin jefa jihar cikin matsaloli da dama. Wannan ta sanya tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, ya bayyana irin tasirin haɗin kan da jagororin ukun zai kawo wa jihar.
Zaɓe mu ya ce mu za mu sha shugabanci. Muna da debt, muna da bashi da sai mun biya wa al'umma, domin Allah zai tambaye mu. Na gama wannan shimfiɗa, na ce me za ka ce? Ya ce Sardauna ai in magana ta gaskiya ta fito ba ta buƙatar tawili. Na ce to mu ɗora gaba, sai mun zauna ni da kai ido da ido kafin mu kira shauran 'yan uwan namu. Ya ce sa rana. Na sa rana, da ni sai shi muka san venue ɗin. Muka je muka zauna, mun yi wajen awa 2. Muka exchange pleasantries. Muka yadda za mu zo mu kira taro, ni da shi da sauran gwamnonin nan, mu shelanta wa mutanen Kano. Ina APC ɗina, yana PDP sa, kowa ma yana kowace tsiya ta siyasa, amma Kano first. Za mu jingine mu gaya mutanen Kano zaman lafiya muke nema. Shugabanci Allah ya riga ya ba mu amsa, qul Allahumma malikal mulk, shi ke ba da mulki. In talla ne lokaci ya kowa ya tallan hajjarsa. In ka ce ba ka yi na wani na yi, in ba na yin ka wani na yi, mene rigima ko hamayya a ciki?
Yayin da a nasu ɓangaren al'ummar jihar ke bayyana mabambantan ra'ayoyi dangane da ɗinkewar waɗannan ɓangarorin.
Da gaskiya inda abin zai yiwu abu ne mai kyau, to amma kin san ra'ayi na mutane mu mabiya. In wancan ya yadda, wancan ba zai yadda ba. In ga ai malam mutum ne mai sauƙin kai, kuma yana ga kamar shi yayi kira. Ba ma tun yau ba yake kira akan a yi wannan haɗin kan, kuma haɗin kan nasu shine ci gabanmu na arewa, to amma ba za a yi ba.
To haɗin kansu domin magance harkar daba da ta'addanci ba ƙaramin abu ba ne mai mahimmanci, domin su shugabanni ne, kuma kowanne ko mutum ya ƙi Allah ko ya so Allah, Kowanne yana da magoya baya a wajensa ko yaya suke.
Game da haɗin kansu ga baki ɗayansu, gaskiya idan suka haɗe kansu, kusan ta wani ɓangaren yana da amfani, ta wani ɓangaren kuma ba shi da amfani, tunda komai yana da advantage kuma yana da disadvantage ɗin shi. Gaskiya ta ɓangaren rashin amfanin nashi magana, idan suka haɗe ga baki ɗayansu, na farko za a samu ƙarancin competition, saboda babu wani wanda yake opponent nasu wanda za a dinga competition ko wani abu makamancin irin haka.
Abin jiran a gani dai shine ko wancan buƙatar tsohon gwamnan jihar za ta iya yin tasiri wajen haɗin kan dukkanin waɗannan ɓangarorin guda uku. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Sutura dai ita ce rufin asiri ga ɗan adam, haka kuma sutura tana ƙarawa ɗan adam, musulmi ko ba musulmi ba, daraja tare da kare masa kima da martaba. Dangane da wannan batu ne na sa sutura a jiki, abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Bagwanje ta haɗa mana wannan rahoto.
Masu magana sukan cewa sutura adon ɗan adam, kuma sutura abin tunƙahon mutum. A wasu lokutan akan samu wasu mutane, maza ko mata, ba sa sanya cikakkiyar sutura da za ta kare musu jikinsu, wanda da zarar wani abu ya faru, ko yaya za ka ga al'auran mace ko namiji ta fito fili. Gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya ji ta bakin mutane akan wannan batu na sanya sutura ga ɗan adam.
To, a farko dai shi kowanne irin abu na addini da na rayuwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara shi, ya kafa ka'ida da sharaɗin yadda wannan abu zai kasance. Shi a ɗan adam ba shi da wani abu da zai yi bayan fin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, tufafi da sashi da yadda za a sashi duka Annabi ya koya mana. Akwai ƙa'idoji: ya kasance mai kauri, ya kasance ba mai jan hankali ba, ya kasance ya rufe tsiraici, ya kasance mai inganci. So haka wannan zamani da muke shi na tabarruji da mutane suke sa kaya irin yadda suka ga dama, abu ne mai hatsarin gaske ga rayuwarsu ga kuma al'umma gabaki ɗaya. Shi ake kira tabarruj ɗin. Duk kayan da mace ko namiji ya sa ba ta rufe jikinsa ba ko ba ta rufe al'aurarsa ba, wannan ya zama tabarruji. Kuma wannan kayan shine wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanda yake sa shi ba zai shiga aljanna ba, ba zai ji ƙanshin aljanna ba, kuma Allah ba zai gan shi ba ranar alƙiyama.
To, kyakkyawar shiga dai tana kare mutuncin ƴa mace, kuma irin wannan ɗabi'a yana samun asali ne daga gida. Idan iyaye mata sun saka ido akan abin da 'ya'yansu za su saka su fita. Though akwai yanzu trending vibes na Gen Z, sai su saka abun ƙwarai kafin su fita gida. Idan suka fita kuma sai su saka different wear da iyayen ba su san da su ba. Amma idan kana so ka san what goes around a rayuwar yaranka, su ka zama ƙawa, ba uwa mai faɗa ko mai fitina ko mai takurawa.
Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
A arewacin Najeriya ana samun wata matsala da makarantun boko da na Islamiyya ke ba da hutun karatu a lokaci guda. Sai dai a binciken da gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya gudanar ya gano cewa wannan al'amari na jawo cikas ga cigaban karatun yara da kuma zamantakewa a gida, musamman ga iyaye. Abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir na da cigaban wannan rahoto.
Rahotanni sun bayyana cewa ana samun naƙasu a harkokin karatu na ɗalibai, musamman a irin wannan tsari na hutun boko da Islamiyya a lokaci guda. Yara kan samu dogon hutu ba tare da samun ci gaban karatun boko ko na Islamiyya ba, wanda a wasu lokutan idan hutun ya yi tsawo, yara kan manta da darussan da aka koya musu kafin komawa makarantar. Wasu yaran kuma kan fara ɗaukar karatu da wasa saboda ganin ana samun hutu da yawa. A zantawar mu da wasu daga cikin iyaye sun bayyana damuwarsu da kuma yadda suke ji idan aka haɗa hutun lokaci guda.
Kamata a ɗan dinga in an ba da hutun boko a ce na Islamiyya yana ana zuwa, sakamakon yara 'yan bari-bari. Idan suna zuwa makarantar nan za a rage mana mu iyayen 'ya'ya bari-barin yara gaskiya. Yawwa, shine dai abin. Gaskiya ba ma ji, tunda yaro zai zo ya taimaka bari-bari a gida. Amma inda makarantar Islamiyya na yaro ya tafi, ai za ka samu sauƙin abu.
Eh to, mu abin da muke gani ba haka muka fi so ba gaskiya, saboda ai za a so a ce ko da yaushe shi yaro yana makaranta, kai kanka uba ko ita uwar za ta samu sauƙin hayaniyar yara, ihu, bare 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 da janyo maganganu. To za ga su iyaye mata sun samu sauƙin haka, sannan kai ma uban za ka samu sauƙin ƙara complain. Kullum ka koma gida za a ce wani ya mun laifi kaza, ko ya tsokane ni, ko ya ce mun abu kaza.
Hutun makarantar Islamiyya da ake da ta boko ana haɗa su guri ɗaya. Gaskiya ne ana haɗa su guri ɗaya, kuma abin yana janyowa irin iyaye maza da mata bari-bari a kan yara, wannan ya kawo ƙara, wannan ya kawo ƙara. Kuma always yaran suna zama irin very busy a gida, babu wani abu da suke aiwatarwa.
Ko me yasa ake samun hutun makarantun boko da na Islamiyya a lokaci guda? Malam Ahmad Muhammad Kamis Kibiya ya yi mana ƙarin haske.
Dole ce ta sa. Ɗaya daga cikin dolen kuwa shine idan an yi hutun Islamiyya ya saɓa da hutun boko, to galibi idan an yi hutun boko ya saɓa da na Islamiyya, galibi yakan kasance yaran sun fi rinjaya ga hutun boko, sun tafi hutu ko wasu garuruwan, ko kuma hutu mai dogon zango ko mai gajeren zango.
Duk da ƙoƙarin da muka yi don jin ta bakin hukumar ilimi bai ɗaya ta jihar Kano, wato SUBEB, amma ba mu samu nasara ba. Humaira Tijjana Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Rundunar Sojin Saman Najeriya ta ce ta kashe 'yan ta'adda 592 tare da lalata kayayyakin yaƙi 372. Rundunar ta ce hare-haren, waɗanda suka haɗa da tashin jiragen yaƙi sau 798, sun yi nasarar rage ƙarfin mayaƙan ISWAP da Boko Haram sosai a Arewa maso gabashin Najeriya. Mai magana da yawun rundunar, Air Commodore Itme Ejodem, a wata sanarwa da ya fitar ranar Talata ya ce babban hafsan sojin saman Najeriya, Air Marshal Hassan Abubakar, shi ya bayyana alƙaluman a lokacin da ya kai ziyarar ban girma ga gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Zulum, a birnin Maiduguri. Babban hafsan sojin saman ya ce da taimakon ingantattun jiragen sama da kuma ƙarfin kai hari sun kasara ikon zirga-zirgar 'yan ta'adda tare da lalata motocinsu 206 da kuma muhimman wuraren hada abubuwan fashewa 166 na abokan gabar. Air Marshal Hassan ya ce a yanzu yakinsu na sama ya fi sauri da kuma samun sa'a, inda suka kashe manyan 'yan ta'adda da kuma lalata ababen zirga-zirgar su tare da farautar duk masu barazana ga zaman lafiya a Arewa maso gabashin Najeriya. Ya ce jiragen rundunar sojin saman masu inganci suna ci gaba da kai hare-hare babu dare babu rana. Ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, NUJ, ta jaddada ƙudurinta na inganta aiki tare da kare 'yancin 'yan jarida a faɗin ƙasar. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Alhassan Yahaya, ne ya bayyana haka yayin taron tsofaffin 'yan jarida da ya gudana a shalkwatar ƙungiyar da ke jihar Kano. Shugaban ya ce aikin jarida a yanzu ya zama aikin da kowa ke iya shiga. Wannan ta sanya aikin ke fuskantar ƙalubale na rashin ƙwarewa da bayar da sahihan bayanai. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan rahoto.
Aikin jarida aiki ne da ke zama aikin zama jakadan al'umma ta hanyar binciko bayanai da yin daidaito a tsakanin kowane ɓangare domin yin adalci da kuma bayar da sahihan rahotanni ba tare da nuna wani fifiko ba. Sai dai aikin a wannan lokaci na fuskantar barazana a tarayyar Najeriya na rashin ƙwarewa, wanda hakan ke janyo kimar aikin ke ƙara gushewa a idanun al'umma sakamakon yadda kowa ke tururuwa shiga wannan aikin. Da yake nuna takaicinsa dangane da halin da aikin ke ciki a yau, shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, Alhassan Yahaya, ya ce ya zama dole su ɗauki matakin inganta aikin.
Na farko, muna gode wa Allah da Allah ya ba mu dama muka alƙawari kuma muka cika wannan alƙawari. Burinmu da fatanmu shine mu ga cewa mun inganta aikin jarida, shi yasa mu ga cewa ya cancanta mu zauna da iyayen gidanmu waɗanda suka ga jiya suka ga yau domin mu tambayi shawarwari daga wuraren su su taimake mu wurin yadda za mu samu nasarori akan abubuwa da muka saka. Wannan shiri karo na farko a tarihin aikin jarida inda wani shugaba yake kiran tsofin wato ma'aikata wadda suka bar aiki su zo su zauna a tattauna domin a ganin yadda za a kawo tsari mai kyau da zai taimaka gaya wurin dawo da martaba da mutunci a cikin wannan sana'a tamu ta aikin jarida. Alhamdulillah, mun samu shawarwari da dama.
Abin da muke fata a nan gaba shine mu ga cewa wato mun inganta yanayin harkar albashi na ma'aikata, yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka mai da hankali. Abu na biyu kuma, a mai da hankali wurin samun horo wato ga ma'aikata waɗanda suka shiga aikin jarida sabbi da kuma waɗanda suka jima a cikin wannan sana'a ɗin.
A nasa ɓangaren, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Honorable Ibrahim A. Waiya, ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano a shirye take ta ba da haɗin kai wajen inganta wannan aikin.
Wannan kaga shawarwari ne nasu na kashin kansu wanda suka yarda cewa akwai irin wannan abin a wasu wurare, a wasu jihohi ana yi. Duk abin da ake a wata jiha, in dai abin alkhairi ne, wannan gwamnati mai albarka ƙarƙashin jagorancin Ali Abba Kabiru Yusuf ba za ta ki ba. Kuma kar ka manta, gwamna shine wanda su ainihin ƙungiyar 'yan jaridu din suka bawa wato lambar karramawa da girmamawa, wanda suka kira shi a matsayin gwamnan da ya fi abokantaka da 'yan jaridu ko kuma wanda yake da kyakkyawa alaka da 'yan jaridu fiye da duk sauran gwamnoni. Saboda haka duk wani abu da 'yan jaridu za su bujiro da shi a jihar Kano wanda zai taimaka wa aikinsu ko zai taimaka wa gwamnatin jihar Kano, na tabbatar mai girma gwamna a shirye yake yi, domin kullum abin da ya damu da shi shine ya za a yi a yi jarida ko aikin jarida bisa tsari, a tsabtace tsarin, kuma waɗanda suke 'yan baya suke tasowa a koya musu yaya tsarin ma yake don su sauka daga kan layi irin wanda suke.
Tuni dai masana da masu ruwa da tsaki da kuma tsaffin 'yan jaridu ke ganin cewa ta irin shirya wannan tarukan ne kaɗai za a iya kawo ƙarshen wannan matsalar da aikin ke fuskanta a Najeriya. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Ga dukkan alamu bokaye da 'yan tsibbu sun fara mamaye shafukan sada zumunta, musamman idan aka yi la'akari da yadda suke ƙara yawa, kowa da irin tasa dabarar da kuma fasahar don jan hankalin mutane da suke son su yaudara don amincewa da su. Mun fara jin ra'ayoyin jama'a akan wannan sabon salo na bokanci da tsibbu a kafar sada zumunta ta Facebook.
Batun wayannan gaskiya, irin wayannan bokaye za a ce dan ba malamai ba ne ba, yan duba ne, to kuma dan duba boka ne. So suna ƙara yawa tunda maimakon da ana ganin su a daji ko wani ƙauye ko wani guri mai nisa haka a je a same su, yanzu zaki gan su social media ma suna yawo ko ina a social media zaki gan su. Kuma majoritin su ma wasun su duk na bogi ne, ba ma na gaske ba ne ba. Kawai dai ya danganta in mutum ya believing abun sai ka ga yayi ko ya yi ko an daki loki yayi sa'a abin yayi, amma kuma majoritin su ba ma na gaskiya ba ne ba. Abin da suke yi duk irin ƙarya ne. Yanzu bara zan miki misali da wani da na sani a bayan layin mu. Na gan shi ma a TikTok a matsayin malami, ya fito yana ta bayani, yana ta bayani, yana ta bayani. A in aka yi wannan abun mutum zai arziki, zai yi waye waye, zai kaza, zai kaza. Bayan ni da shi na san shi kuma na san ya yi sa har gala ya yi.
Gaskiya dai muna kallon su ne kawai muna wucewa. Domin idan kana so abu ya yi maka ma, to ai ya kamata kai ka tsaya da kanka ka yi. Ba wai ka je ka ce wani ya zo ya yi maka ba. Kai ya kamata a ce ka tsaya da kanka ka yi. Mutum ya fito kawai social media yana baza abu, yana cewa gashi yana yi, zai yi maka kaza da kaza, kai kuma ka je ka saki jiki yana maka, kai ma ka san ba ma zai yiwu ba. Inda zai yiwu ka fara ganin example a kansa mana. Shi kansa idan ka kalle shi ma zaka ga to ai bai ma kai matsayin ma da zaka bashi ya maka ba. Amma mutane yanzu kowa ya ɓaci. Da mutum ya ce gashi ina yin abu kaza, sai wance ta taho, wane ya ta taho, a zo a tara wa mutum abu ya zo, kai ka zo ka ga sai ma baya da kake yi ba ma kayan gaba.
Mun kuma tattauna da kwamishina na ɗaya na hukumar shari'a ta Kano, Malam Ali Ɗan Abba, inda ya ƙarin bayani bisa mahangar addinin Musulunci. A cewarsa, duk wani aiki na yin sihiri, tsubbu ko neman taimako daga wani ba Allah ba ya saɓa wa koyarwar Musulunci kuma laifi ne mai girma.
Wannan wata ɗaya daga cikin manya-manyan abin da ake kira kaba'ir dhunub, wato manya-manyan zunubai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansu. Abubuwa ne na haramun, bai kamata a ce shi mutum ma a karan kansa yana kiran kansa musulmi ya zama matsafi ko ya zama to boka ko mai irin harka na irin waɗannan tsubbace-tsubbace da sun saba shari'a ba. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, kuma abu ne wanda yake iya kai mutum ga shirka. Shirkan nan kuma ita ce mafi girman zunubin da Allah Tabaraka wa ta'ala baya gafarta ɗan adam akai matuƙa ya je sadu da Allah. Kamar yadda Allah yake faɗa ne, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Idan saɓanin haka ne, to Ubangiji yana iya gafarta mata, amma inda shirka ce ba zai yi ba. To yawaitar waɗannan mutane a cikin harka ta kafar sadarwa yana da mugun haɗari matuƙa ƙwarai da gaske a cikin addini.
Saboda shi illa ko laifi ƙoƙari ake a daƙile shi kuma a kawar da shi. To kuma sai ya zama na cewar abun nan ya zo kamar tamkar ƙaruwa yake yi, kuma za a ci gaba da yaudarar mutane ana cutar da su. To shi kuma da dukiyar ɗan adam da ran ɗan adam da mutuncin ɗan adam, dukkanin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjin bankwana ya faɗa ya ce wannan haramun ne daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama. To ashe kaga bai kamata ba, bai kuma dace ba, ba ɗabi'a ce da ya kamata mu ci gaba da yin ta ba. Tana cutar da mutane, tana lalata mutane rayuwa, tana raba mutane da Allah Tabaraka wa ta'ala, tana raba mutane da imani, balle uwa uba kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta raba mutum da wannan.
Kwamishinan Shari'a na ɗaya kenan a nan Kano, Malam Ali Ɗan Abba. Labaran duniyar na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta intanet at www.muhasatvr.ng ko kuma a shafukan sada zumunta na Facebook da Instagram da YouTube da kuma X. Kana za ku iya zuwa Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa. Rundunar 'yan sandan Ghana ta kama wasu mutane biyu da aka gani a wani bidiyo na TikTok suna barazanar cutar da shugaban ƙasar John Dramani Mahama da uwar gidansa Lordina Mahama. A cewar hukumar 'yan sandan, wasu mutanen da ake zaton suna da hannu a cikin batun sun arce, amma ana ci gaba da farautar su domin gudanar da bincike a kansu. Zuwa yanzu mutane biyu, Prince Ofori da Yaira Abiwu, suna hannun 'yan sanda, kana suna taimakawa wajen bincike da ake yi yayin da ake ƙoƙarin ganin an samu wasu mutanen da ake kyauta zaton suna da alaƙa da bidiyon don taimakawa wajen gudanar da bincike. Shugaban sojan Sudan Abdel Fattah al-Burhan ya gana da babban mai baiwa shugaban Amurka shawara kan harkokin Afirka Massad Boulos a Switzerland domin tattauna shirin kawo ƙarshen yaƙin basasa da ake yi a ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa wannan ne karo na farko da Janar al-Burhan ya gana da gwamnatin Trump. Amurka da Saudiyya sun shafe fiye da shekaru 2 suna ƙoƙarin shiga tsakani domin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin sojojin Sudan da dakarun RSF ba tare da samun nasara ba. Yaƙin Sudan ya yi sanadiyyar mutuwar dubban dubatar mutane tare da ɗaiɗaita miliyoyi waɗanda akasarinsu ke fama da tsananin yunwa. Isra'ila tana tattaunawa da Sudan ta Kudu game da yiwuwar tsugunar da Falasɗinawa daga Gaza a ƙasar ta Afirka, wacce yaƙi ya ɗaiɗaita, wani ɓangare na ƙoƙarin Isra'ila na tilastawa mutane da dama ficewa daga birnin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yana son ya cimma burin shugaban Amurka Donald Trump na sauyawa mutanen Gaza wuri. Isra'ila ta gabatar da shawarwari na sake tsugunawar ga sauran ƙasashen Afirka. Falasɗinawa da ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam da kuma da yawa daga cikin ƙasashen duniya sun yi watsi da shawarwarin a matsayin wani shiri na kora da ƙarfin tuwo da ya saɓawa dokar ƙasa da ƙasa. Yaƙin da ake ci gaba da yunƙurin diflomasiyya, hare-hare tsakanin Rasha da Ukraine na ci gaba da zafafa. Rasha ta aika jirage marasa matuƙa 49 da tsakar daren Talata, a cewar rundunar sojan Ukraine, inda hukumar bayar da agaji ta ƙasar ta ce mutum ɗaya ya rasu sakamakon harin a yankin Kherson. Haka kuma an kashe mutane biyu tare da raunata ɗaya a unguwar Kostiantynivka da ke yankin Donetsk, sannan aka lalata gidaje 12, a cewar gwamnan Donetsk Vadym Filashkin, inda ya ce Rasha ta kai hari sau 30 a cikin kwana guda. Ita ma rundunar sojan Ukraine ta ce ta kai hari kan wurare da dama masu muhimmanci a Rasha, ciki har da tashar adana man fetur ta Oneka. Rundunar kare sararin samaniya ta Rasha ta ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa 17 da safiyar Larabar nan, kuma ta lalata jiragen Ukraine ɗin guda 46 da tsakar dare. Kotun Kolin India ta bayar da umarnin a kwashe dukkanin karnuka da ke gararamba a sassan ƙasar tare da samar musu matsuguni na dindindin a cikin makonni 8 bayan samun karuwar masu kamuwa da cutar kare, musamman a tsakanin yara.
Kotun Ƙolin Indiya ta ɗauki matakin ne bayan wasu rahotanni da kafafen yaɗa labarai na cikin gida suka bayar na cewa karnukan da ke rayuwa ba tare da kulawar kowa ba su ne ke cizon ƙananan yara a Delhi, al'amarin da ke haifar musu da cututtuka masu alaƙa da cizon kare. A watan Afrilu ne gwamnatin ta sanar cewa kusan mutane 430,000 ne suka kamu da cutuka masu nasaba da cizon kare a faɗin ƙasar, wanda hakan ya nuna cewa cutar na ƙaruwa idan aka kwatanta da mutane miliyan 3.700 da suka kamu da dangogin cututtuka a shekarar 2024. An yi ƙiyasin cewa Indiya na da karnuka miliyan 52.5 da ke gararamba a kan titi, inda miliyan 8 ne kacal ke da matsuguni. Sai dai matakin ya janyo suka daga masu rajin kare haƙƙin dabbobi, domin suna ganin wannan wani yunƙuri ne na shafe karnuka da ke Indiya daga doron ƙasa. Wakilinmu na harkokin wasanni Muzammil Kurnar Asabe na ɗauke da rahoto akan yadda take kasancewa a fagen na wasanni.
A ɓangaren wasanni, za mu fara da wasan damben gargajiya, inda tuni 'yan wasa aka ware wanda za su buga wasan ƙarshe na gasar damben sarautar dambe da ke gudana a filin wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square da ke unguwar Sabon Gari. Tuni dai Dogon Dogo Mai Takwasara na ɓangaren yankin Gurmaɗa ya wuce daga wannan ɓangare. Ya rage ɓangaren yankin Arewa wanda suka rage tsaye Alhassan Ogan Ɓoye, Autan Mamman, ko dai su damba tsakanin su ko kuma su masala ɗaya ya zo ya buga dambe da Dogon Dogo Mai Takwasara a wasan ƙarshe na gasar sarautar damben mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu da ke gudana a filin wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square da ke unguwar Sabon Gari. Daga ɓangaren wasan damben za mu dawo filin wasan ƙwallon ƙafa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars za ta fafata wasan kusa na ƙarshe a gasar Gusau Ahalan da ke gudana a filin wasa na Lafiya da ke jihar Nasarawa tsakaninta da takwarta ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists. Wasa ne mai cike da ƙalubale, duba da cewa Abdu Mai Kaba Fage, tsohon mai horar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Kano Pillars, shine yake riƙe da horaswa ta ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Wikki Tourists. Muzammil Muhammad Kurna Asabe ɗauke da rahoto.
To gabaki ɗaya da rahoton namu na wasanni labaran ya kammala, sai dai kafin mai sallama da ku ga maimaici muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Gwamnatin Najeriya za ta gina titin jirgi na zamani da zai kai tsawon kilomita 4,000 a jihohi shida na ƙasar. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, ya ce lokaci ya yi da manyan tsofaffin 'yan siyasar jihar za su ajiye siyasar adawa su fuskanci matsalolin da ke damun jihar. Rundunar sojojin saman Najeriya ta ce ta ƙaddamar da hare-hare 798 da suka yi nasarar rage ƙarfin mayaƙan ISWAP da Boko Haram sosai a arewa maso gabashin Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare, Falasɗinawa da 'yan ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam da kuma da yawa daga cikin ƙasashen duniya sun yi tir da yunƙurin sake tsugunar da Falasɗinawa a matsayin keta haddin ɗan adam da saɓawa dokokin duniya. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.